To a ƙarshe, wato Abajal sai tattaro manya-manyan sadatu na Makka da manya-manyan dattawan Makka. Abajal ya ce, to ɗan gidan Abdullahi, wato ya fahimci kamar mu ba mu da ilimi, shi yasa duk tambayar da muka yi masa sai ya ba mu amsa. To don haka ku zo mu tattara mu fita daga cikin Makka baki ɗaya, mu je mu samo wani malami na ahalil kitabi wanda zai zo ya yi wa ɗan gidan Abdullahi tambaya, idan ya amsa shikenan, amma idan bai amsa ba, to kada ya ƙara fitowa ya ce mana shi annabi ne. Wannan ta sa a bisa jagorancin Abajal manya-manyan mutanen Makka suka fita daga cikin Makka baki ɗaya, sai da suka je wata alƙarya ana ce mata Mazini. A wannan alƙarya sai suka ga wani babban mutum, malami wanda yake da ilimin Attaura, Injila, Zabura, ana ce mara Habib ibn Malik ibn Aufin ibn Muslim ibn Ayyab. Wannan malami ne, wato suka je suka same shi. Habib bin Malik ya karɓe su, ya yi musu masauki, suna da yawa, ya sa aka yayyanka musu dabbobi wanda za a sauƙi manyan baƙi da shi. Wannan ta sa Habib bin Malik bayan ya sauke su, Amr ibn Hisham Abajal ya tashi ya ce, to ya Habib bin Malik, mu mutanen Makka ne, kuma waɗannan manya-manyan mutanen Makka ne muka zo wajenka. A cikinmu akwai wani ana ce masa Muhammad bin Abdullahi, ya fito ya ce shi Rasulallahi ne. To amma mu abin da muke jayayya da shi, ya bar cikin gari ya tafi daji, a daji wani abu ya faɗo mar ya firgita shi, ya dawo cikin gari ya ce shi annabi ne. Akan wannan muke jayayya da shi. Abinda Abajal yake nufi, wai mala'ika Jibril da ya zo wa annabi, ai yana nufin wai aljani ne ba mala'ika ba ne ba shi Abajal. Wannan ta sa Habib bin Malik ya ce to shi kenan ba ku da matsala. To shi kuma Habib bin Malik yana da wata ‘ya, wannan ‘yar kurma ce, bebiya ce, makauniya ce, kuma wato kuturwa ce, kuma gurguwa ce. Akwai ɗan sarkin garinsu ya samu labarin Habib bin Malik yana da wata ‘ya. To da shi Habib bin Malik mutum ne kyakkyawa. Wannan ɗan sarkin garin Masini sai ya fahimci cewar yadda Habib bin Malik yake da kyau, a to lallai ma ‘yarsa za ta zama mai kyau. Wannan ta sa kawai sai ya ji yana son ta zai aure ta. Sai ɗebo dinariya guda 10,000 da wato dokuna dawakai guda 100 da taguwa guda 100, ya ce a je a kai wa Habib bin Malik a ce yana neman auren ‘yarsa. Wannan ta sa Habib bin Malik ya karɓi wannan dukiya, amma yana ta tunanin yaya za a yi a ce ga halin da ‘yarsa take ciki, amma kuma ɗan sarkin garinsu yana neman aurenta. Wannan ta sa Habib bin Malik ya shiga tunanin yanzu ina mafita. Kawai sai tunaninsa ya bashi, a me zai hana ya ɗauki wannan ‘ya tasa ya je da ita Makka, ya zagaya da ita ɗakin Ka'aba, ya roƙi Ubangijin Annabi Ibrahim akan cewar wannan ‘ya tasa Allah ya ba ta lafiya. Wata zuciyar kuma tana ce masa, a'a, ai ka ɗauki wannan ‘yar taka, ka je da ita Makka, akwai wani ana ce masa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ka je ka ce in shi annabi ne, ya roƙi Ubangijinsa ya ba wa wannan ‘yar lafiya. Habib bin Malik Yana ta wannan tunanin, yaya za a yi, yaya za a yi? Ai Habib bin Malik, sai ga mutanen Makka sun zo da buƙatar za su ɗauke shi su kai shi garin Makka domin ya je ya yi muƙabala ko ya yi tambayoyi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa Habib bin Malik sai ya karɓi wannan da ƙwarin gwiwa, daman yana tunanin ya za a yi ya je, to kuma sai gashi an zo ana gayyatarsa. Wannan ta sa Habib bin Malik bayan ya sauke su sun yi kwanaki, an yi duk abin da za a yi, ya ce ku je, zan zo Makka zan yi tambaya ga wannan annabin. Wannan ta sa Abajal suka tattaro ina su ina su suka dawo izuwa Makka. Abajal sai ya sa a yi shela cikin birnin Makka da ƙauyukan Makka akan cewar akwai wani malami ana ce masa Habib bin Malik zai zo ya tambaya ga ɗan gidan Abdullahi. Wannan sanarwa ta dinga yawo a cikin Makka, birni da ƙauye. Habib bin Malik ba daɗewa sai ya fara turo yaransa, aƙalla sun kai mutum 20,000 a dawakai suka zo Makka. Abajal ya ce yaya, ina malamin? Suka ce gashi nan zai zo ba da jimawa ba. Wannan ta sa ba a daɗe ba sai ga Habib bin Malik da shi da tawagarsa sun zo zuwa garin Makka. Ai suna zuwa, Abajal ya sa aka samo wata kujera, wacce kujerar aka yi mata cin baki da dinariya da azurfa, sai aka ajiye ta guda ɗaya. Aka ɗauko ta tabarma irin ta karauni ɗin nan aka shimfiɗa. A tunanin Abajal wannan kujerar a ita Habib bin Malik zai zauna don girmamawa a gare shi. Wannan shimfiɗa kuma a ita Annabi alaihi salatu wassalam zai zauna. Wannan ta sa ainihin Makka ta ɗauki ɗumi, Makka ta cika, duk inda ka duba Larabawan birni da na ƙauye ne. Za a zo a ji yadda za a yi wa Annabi tambaya, yaya za a yi tambayar, kuma yaya amsa za ta fita. Wannan ta sa Habib bin Malik yana zuwa ya tarar Makka ta cika, ga ƙabila kaza, ƙabila kaza, ƙabila kaza. Sai Abajal ya ce kai, tun da nake ganin ƙabilu ƙabilu ban ga Banu Hashim ba, ina Abu Ɗalib? Aka aika aka kiran Abu Ɗalib. Abajal ya ce to Abu Ɗalib, kaga duk taron nan da kake gani an yi shi ne dan ɗanku ɗan gidan Abdullahi, amma na ga ban ga ahalin gidanku ba baki ɗaya. Wannan ta sa Abu Ɗalib ya tattaro su Hamza, Hujul Muqamu Mugiratu Haris, ya kira Abbas, ya kira Abu Lahabi, ya tattaro su baki ɗaya. Suka zo su ma suka kafa rumfarsu, aka ajiye kayan shimfiɗu. Annabi alaihi salatu wassalam yana gida, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce ya Annabi Muhammadu, Allah ya ce yana gaishe ka, waɗannan mutane akwai tambayoyi da za su yi maka, amma Allah ya ce kar ka firgita, kar ka ji tsoro, kai ne kake da nasara. Allah ya ce shi wannan Habib bin Malik akwai wani abu da yake a ƙulla a zuciyarsa, zai fara tambayar ka menene abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ya ce a gaya ma ga abin da ke cikin zuciyar tasa. Abin da ke ransa zai tambaye ka, yana da wata ‘ya, wannan ‘yar kurma ce, bebiya ce, makauniya ce, gurguwa ce, kuturwa ce. Sai ɗan sarkin garinsu ya ji labarin Habib bin Malik yana da ‘ya, to ya san Habib bin Malik kyakkyawa ne, wannan ta sa sai tunanin to ‘yarsa ma kyakkyawa ce. Wannan ta sa ya ɗebo dinariya guda 10,000, dawakai guda 100, Taguwa guda 100 ya ba wa Habib bin Malik saboda neman auren wannan ‘ya. Shi kuma Habib bin Malik yana tunanin yaya za a yi ya ɗauko wannan ‘yar, ya zo ya zagaya da ita Ka'aba, ya roƙi Ubangijin Annabi Ibrahim, ko kuma ya tambaye ka in kai annabi ne ka roƙi Ubangijinka ya ba wannan ‘ya lafiya. Wannan shi ne abin da yake zuciyarsa. Annabi ya ce gaskiya ne. To a taƙaice, Habib bin Malik yana zaune, ga jama'a ta cika danƙam, duk inda ka duba tudu da kwari mutane ne. Sai Habib bin Malik ya ce, to ya Amr ibn Hisham, ina shi annabin wanda aka tara wannan taron dan shi, yana ina? Habib bin Malik ya yi wannan tambaya, sai Abajal ya ce a je a kirawo annabi. Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune, sai ga ɗan aike ya zo. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to gashi nan zuwa. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗau rawaninsa ya ɗaura, ya ɗau kwarjallansa ya ɗaura, ya ɗau bargonsa ya yafa, ya ɗau takalminsa ya sa. Annabi ya ce ya Khadija, zan fita. A sai da Khadija ta ce to ya Annabi Muhammadu, ina roƙon Ubangijin Ka'aba kada ya kunyata ka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Khadija, mala'ika Jibril ya zo ya gaya min Allah na ba zai taɓa kunyatar da ni ba. Wanda ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya fito, yana fitowa a sai da Khadija tunda ta ajiye goshinta a ƙasa tana sujjada ga Allah, tana roƙon Allah ya ba wa annabinta mijinta nasara, ba ta ɗago ba sai da manzon Allah ya dawo da nasara alayhi salatu wassalam. Wanda ta sa Habib bin Malik yana zuwa, ga Annabi alayhi salatu wassalam ya zo, ga Habib bin Malik a zaune a wannan kujera. Ai Annabi yana dosowa, Habib bin Malik da ya kalli Annabi, kwarjinin Annabi yadda ki zuciyar Habib bin Malik, ai bai san da ya miƙe tsaye ba. Yana miƙewa ya taro shi. Kai ba ma Habib bin Malik ba, hatta su Aba Jahal da duk wanda yake wajen sai da ya miƙe don girmamawa ga Annabi alaihi salatu wasallam. Kowa sai ganin sai a tsaye. Habib bin Malik kawai sai ya ce da Annabi ya zauna akan wannan kujera. Annabi ya ce a'a, ai wannan kujera an yi ta ne dan kai, dan a sauke ka, ni a nan zan zauna. Annabi alaihi salatu wassalam ya zauna, Habib bin Malik ya zauna. Abajal ya tashi ya to ya ku jama'a, a yi shiru, a yi shiru. Amma ina, waje ya hautsi ne, kayaya kayaya, kacace kacace, ana tayaniya. Abajal cewa yake a shiru jama'a, a ya bari haka, a dakata, a samu nutsuwa. Amma ina, waje ya rikice. Annabi alaihi salatu wassalam yana miƙewa ya ce ya ku jama'a, ai shiru mana. Ai wallahi Annabi wannan magana da yayi, kai ka ce ba halitta a wajen, an yi shiru, an yi ɗab, saboda wanda yake da muryar da zai magana a ji yayi alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa kowa ya ja baki ya shiru. Habib bin Malik ya ce to ya ɗan gidan Abdullahi, tambayoyi nake da su, amma kafin na yi ma tambaya akwai wani abu da yake a ƙudurce a zuciyata, nake so ka bani labarin menene wannan abin da ke zuciyata. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya murmushi ya ce ya Habib bin Malik, abin da ke zuciyarka, kana da wata ‘ya, wannan ‘yar kurma ce, bebiya ce, makauniya ce, ba ta ji ba ta gani, gurguwa ce, kuturwa ce. Ɗan sarkin garinku na Mazini ya ji labarin kana da ‘ya, ya yi tunanin yadda kake da kyau, ‘yar kama mai kyau ce. Wannan ta sa ya ɗebo dinariya guda 10,000, ya ɗauki diraya dawakai guda 100, taguwa guda 100, ya baka don neman auren ‘yarka, sai wannan abu ya ɗarsu a zuciyarka, me zai hana ka ɗauko wannan ‘ya taka ka kawo ta Makka, ka zagaya da ita Ka'aba, ka roƙi Ubangijin Annabi Ibrahim ya ba wannan ‘ya taka lafiya, don kada ka ji kunya a wajen ɗan sarkin garinku? Ko kuma ka tambaye ni in ni annabi ne, in roƙi Ubangiji ya ba wa ‘yarka lafiya. Wannan shi ne abin da ke zuciyarka. Habib bin Malik ya ce, ai wannan abu duk duniya ba wanda ya san abin da ke zuciyata sai ni kaɗai. Annabi ya ce, a'a, cewa za ka yi ya Habib bin Malik, ba wanda ya san abin da ke zuciyarka daga Allah sai ni Annabi Muhammadu, sannan kai. Ka ji fa, shi kansa Habib bin Malik Annabi ya fi shi sanin abin da ke zuciyarsa, alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa Habib bin Malik da ya ji Annabi ya ba shi labarin abin da ke zuciyarsa, sai ya ce, kai ya Abajal, ya ku jama'a, ku dakance ni in je gida in tarar da abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne, tare da ya san abin da annabin ya faɗa haka yake, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ce masa yanzu ka je gida ya Habib bin Malik, za ka tara ‘yarka ta samu lafiya. Habib bin Malik ya ce to bara ya je gida ya tarar abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Habib bin Malik ya tsalle ya kan dokinsa, ba a taɓa ganin Habib bin Malik yana gudu akan doki ba sai wannan rana. Yana gudu, yana gudu, to yanzu ga Habib bin Malik nan a hanya, yana gudu zai je gida don ya tarar da yaya ‘yarsa take, abin da Annabi ya faɗa a kai. To mu kwana akan hanyar, mu sauri mu ƙarasa zuwa gidan Habib bin Malik, mu ziyarci ‘yarsa mu ga halin da take ciki. Ai ‘yarsa Habib bin Malik ina kuturwa ce, bebiya ce, makauniya ce, gurguwa ce, kuturwa ce, ba ta ji ba ta gani. Ai wannan ‘ya tana zaune sai ta kwanta bacci, a baccin sai ta yi mafarki da wani kyakkyawan balarabe, ya ce mata, ya ke wannan ‘ya, akwai mahaifinki ya tafi Makka, a Makka zai je ya gana da wani annabi, annabin nan balarabe ne, annabin nan duk duniya Allah bai ƙagi annabi irinsa ba. Shin za ki imani da wannan annabin a baki lafiya? Ta ce ƙwarai. A mafarkin ta yi imani da annabi, ta yi imani da Allah, Allah ya ba ta lafiya. Ai tana farkawa wannan ‘ya sai ta ga ta dawo wata ɗan ɗasheshiya, ta dawo wata dalleliya, ba kuturta, ba gurgunta, ba makanta, ba gurumta, gaba ɗaya ta watsake. Ai tana farkawa sai ta jiyo haniniyar dokin mahaifinta. Ai kawai ta fito a guje ta tare shi, ga baba, ga baba. Ai shi kuma Habib bin Malik ya tsalle daga kan dokin ya duro ya zo ya rungumi ‘yarsa, ya shafa ta, ya shafa ta. Ya ce, ke ce? Ta ce ni ce. Ya ce, ba ni labari. Ta ce, baba, na yi mafarki da wani kyakkyawan balarabe. Kai baba, duk duniya ni ban taɓa ganin kyakkyawa irinsa ba. Sai yake ba ni labari, ka tafi Makka, za ka je ku gana da wani annabi. Sai wannan balarabe ya ce, zan yi imani da wannan annabin da za ku gana da shi a bani lafiya? Na ce ƙwarai. A mafarkin na yi imani da annabin, kawai sai ni ma na ga na samu lafiya kamar haka baba. Habib bin Malik ya ce gaskiya ne, wannan annabin annabi ne, kuma annabin nan gaskiya ne, kuma Allah bai ƙagi annabi irinsa ba. Amma bara in yi sauri in koma Makka in je in kare janibin wannan annabin. Ai Habib bin Malik a guje ya dawo Makka, yana zuwa ya ce, ya ɗan Abdullahi, na tara duk abin da ka faɗa gaskiya ne, ni a yanzu Ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. A yanzu ni na yadda kai annabin Allah ne, na yi imani da kai. Annabi alaihi salatu wassalam, Habib bin Malik ya yi imani da annabi. Sai Abu Jahal ya tashi ya ce, ya Habib bin Malik, ba a kan wannan muka kira ka ba. Habib bin Malik ya ce, a'a, ba abin da za ku gaya mun, ni yanzu na gane wannan annabin annabi ne, da haka ba za ku hana ni in bi shi ba. A taƙaice, Habib bin Malik ya zo ya yi imani da annabi alaihi salatu wassalam, saboda ya ga cikakkiyar mu'ujiza wacce annabi alaihi salatu.